To ba mu da abin da za mu duba domin ba mu rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah bai sa mun yi zamani da shi kamar yadda sahabbai suka yi zamani da shi ba, balle a kira mu sahabbai, domin mun yi imani da shi ba tare da mun yi zamani da shi ba. Mun yi imani da shi alaihi salatu wassalam, ba mu yi zamani da shi ba, balle mu zama sahabbai yadda muka faɗa. Amma sai ya zama abubuwan da duk ya kamata mu sani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin ya iso mana ta hanyar abin da ake kiran shi sira, wato sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar abin da ake kiran shi da shama'il, wato abubuwan da ya tara sifofi na zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofin halayen shi alaihi salatu wassalam, wato khalqan wa khuluqan kenan. Zatinsa, halittansa, a gaya mana yadda sifan zatinsa yake sallallahu alaihi wasallam, a gaya mana yadda halayensa suke alaihi salatu wassalam, sai mu ɗabi'antu da ire-iren wani. To wannan shine muhimmancin abin da yake a cikin abin da ake kiran shi taron maulidi. A duk lokacin da musulmi suke yin taron maulidi, wannan shine abin da ya janyo suke yin wannan taron, shine muhimmancin shi. Wanda kuma babu wani ɗan adam ɗin da zai ce wannan abun ba addini ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda muka faɗa shine madubin halitta. Shi halitta suke kallo su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ta yanda Allah yake so, don ba wanda ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar da Allah yake so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine zai zama madubin da za mu kalla mu yi kwaikwayon bautan Allah subhanahu wa ta'ala tattare da shi. Sannan har yanzu shine za mu kalla mu yi kwaikwayon halaye na rabbaniyan nan da Allah yake faɗa, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah yana cewa ku zama rabbaniyin. Rabbaniyin shine sifantuwa da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Me ma'anan sifantuwa da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala? Shine duk abin da yake na sifa mai kyau. Allah yana sifanta kansa da Ar-Rahman, Allah yana sifanta kansa da Ar-Rahim, Allah yana sifanta kansa da As-Sabur, Allah yana sifanta kansa da sifofi masu kyau irin wannan. To ba mu san inda Allah yake ba, balle mu je mu ga Allah, mu ga inda ɗabi'un nan ko halayen nan ko waɗannan sifofin suke tattare da shi, balle mu koya. Sai ya kawo mana wani namuzaj bashari, wato wani namuzaj na ɗan adam wanda shi ne yake ɗauke da waɗannan sifofin na Allah a tattare da shi, za mu kalla mu koya a tattare da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba wani musulmin da zai ce wannan abun ba shi da muhimmanci. To kamar dai taron maulidi ya zama wata makaranta ce da ake koyar da mutane sira da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokaci guda. Sannan a karantar da mutane halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokaci guda, don idan suka karanta tarihinsa su ji daɗi, su ji kamar suna raye da shi alaihi salatu wassalam. A gaya musu lokacin da aka haife shi, yanayin yanda ya tashi, yanayin yanda ya girma alaihi salatu wassalam, rayuwansa kafin annabta, yayin rayuwa da mutane, rayuwansa bayan annabta, an ba shi annabta da ya kai shekara 40, yaya rayuwar ta kasance daga nan yanda aka fara yin da'awa, aka fara kiran mutane zuwa ga Allah, shekara 13 da aka yi a cikin Makkan nan, yaya aka yi aka yi su, wani irin gwagwarmaya aka yi, wani irin wahala aka yi, sahabbai da suwa aka fara waɗannan su suka sadaukar da dukiyoyinsu, suka sadaukar da rayukansu dan wannan addinin ya kankama a wannan lokacin shekara 13 ɗin nan da aka yi a Makka. Sannan a zo a karantar da mu bayan an matsa musu da Allah ya izinin su yi hijira su bar garin su koma wani gari, wato Madina kenan. Aka koma garin, ya aka yi aka yi wannan hijiran, yaya hijirar ta kasance, yaya mutane suka fita, da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, me ya faru a hanya lokacin da ya fita, da ya isa ya aka yi ya isa, wani irin tarba aka yi mai, ya aka yi, me ya fara yi da ya isa. Duka wannan a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sirarsa za mu sani. Rayuwar da aka yi shekara 10 na a Makka, a Madina, afwan, shekara 13 da aka yi a Makka da shekara 10 da aka yi a Madina, yaƙoƙin da aka yi Da irin nasarorin da musulunci ya samu, da yanda aka samu ƙarfi a rayuwar da aka yi na Madina, yanda musulunci ya bunƙasa duka har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai intikali ya bar wannan rayuwar ta duniya. Duka a cikin wannan za a gaggaya mana. A cikin wannan kuma akwai karatuttuka da yawa wanda kowane musulmi zai ɗauki iya daidai gwargwadon abin da Allah ya sa zai iya ɗauka. Sannan zuwa karantar da kai halayensa alaihi salatu wassalam, yaya halayensa suke na gargari, yaya ɗabi'unsa suke alaihi salatu wassalam. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kyauta.